Ɗaliban makarantar firamaren Yerwa Central kenan ke rera waƙoƙin tsafta yayin wani ɓangare na shirye-shiryen gudanar da bikin Ranar Wanke Hannu ta Duniya na bana, wanda Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF ya gudanar a harabar makarantar da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Dr. Mary Marcus ita ce babbar jami'ar ofishin UNICEF a Maiduguri.
This day we are here in this school to showcase our engagement, the engagement of the state government, the engagement of all the authority in education, but also in different level for this day and for hand washing particularly.
Ko yaya ɗaliban da aka yi bikin wannan rana a makarantar tasu suka ji?
Yadda aka yi bikin wanke hannu da aka yi, gaskiya ina farin ciki.
Mun gode da irin taron da aka yi a makarantarmu, bikin da aka yi na wanke hannu.
Dr. Mary Marcus ta ƙara da bayyana irin gudunmuwar da UNICEF take badawa a fannoni daban-daban.
We, UNICEF particularly, is aligned with the priority of the states, and so we are engaged completely with the state authority to support this WASH infrastructure are available, well used, and are transforming the behavior at early stage, as we are here today with young school children, but also up to the community with adults.
Daraktar kula da ɓangaren tsafta a hukumar Ruwasa, Hajja Ganabi Mala, ta yi mana ƙarin haske game da mahimmancin wannan rana da kuma amfanin tsafta a kowane ɓangare.
To, ita wanke hannu yana da amfani sosai ga ɗan adam, musamman ma yana ƙare lafiyan ɗan adam, musamman ga yara, yana ƙare yara daga cututtuka.
A ƙarshen taron an yi nunin gwajin yadda ake wanke hannu daga jami'an UNICEF, malaman makaranta da kuma ɗalibai. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.